إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara nuna mana wannan rana, ya ba mu dama, ya ara mana rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan waje mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum na faɗa za mu fara karatun nan, ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi a abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa. Alhamdulillah, 'yan uwa, mun gode Allah, an tafi hutu na sallah, an yi sallah an dawo, wanda yake ina roƙa mana Allah, na fatan ibadu da aka yi na zub da jini da na kabarbari da na ibadu da aka yi a kwanuka masu tsada kafin sallah, Allah ya amsa mana alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi abin da aka yi kuma Allah ya maimaita mana. Allah kuma ya sa mu ɗore a abubuwa da muka yi na ɗa'a, ba mu bar su ba sai irin wayannan kwanaki sun dawo sun jiyo sannan a kuma yi. Domin daman amfanin irin wayannan ranakun suka zo, mutum bawa yayi ayyuka na alkhairi, to ya sabo wa kansa wayannan ayyukan, ko da irin wayannan kwanakin sun gushe, alal aƙalli ko bai tafi da su gaba ɗaya ba, kamar da kullum ina gaya mana, in azumi ya wuce to ya tsinci wasu ya tafi da su, yana tare da wayannan. In wata shekarar ta zo ya ƙara yawaita ayyukan alheri, nan ma ya ƙara ɗiban wasu, haka haka haka, sai kaga cewar bawa ya ribaci duk ranakunsa gaba ɗaya, duk ya zamana lokacinsa. Sai kaga irin wannan ne sai ka ji bawa wani ya faɗi abin da yake yi a yau a rana da dare na ibada, wani sai ga kamar ba zai yiwu ba saboda hankalinsa ba zai ɗauka ba. Ba wani abu ba ne, a yi a hankali a hankali a hankali a hankali, mutum yana yi da haka yake tara, sai Allah ya hore masa, ya sauke masa, ya yassare masa yin abin da sai ka ji mutum shi a kwana 10 ba zai iya ba, kai ko zaka iya yin sa a sa'a ɗaya. To Allah ya taimake mu akan irin wayannan abubuwan. Allah ya amsa mana abubuwan da aka yi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yau muna 18 ga watan Zulhajj, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da yau 14 ga watan Jun, shekarar miladiya ta shekara 2025. Alhamdulillah, karatunmu na fiqihu na risala muna cikin muna babi kusan babi na takwas kenan, wanda malam ya gaya mana wannan babin yayi shi ne akan sifar sallah da kuma sunayen kowace sallah. Kowace sallah ga sunanta, yadda ake ambatanta, ga kuma sifar yadda ake yi, ga yadda ake yin sallah gaba ɗaya, yadda zai sifanta maka tun daga kabara harama har izuwa ga sallama, yadda ake fita daga sallah, yadda duk ake yin kowace sallah, da yadda ake tsayawa, da yadda ake karatu, da ya ake karatun a kowace sallah, ya ake son wannan sallah karatun ya zama a raka'a farko, ya ake so karatu ya zama a raka'a ta biyu, haka ya ake yin ruku'u, ya ake ɗagowa daga ruku'u. Duk mun shigo cikin babin wanda za mu ji insha Allah, an Allah ya ba mu wato muka kai har ƙarshe, za a ji gaba ɗaya sifar yadda ake yin sallah kowace. Kamar da kullum kuma nake gaya mana ƴan uwa cewar shi mai risala Abu Muhammad, duk sanda ya kawo wani abu wato na sifa ta ibada, ya sa ya kasa shi biyu, ya gaya maka shi a warware, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To kuma idan ya gaya maka shi a dunkule cewar to fa ko ba ka yi wannan awarwaren ba, idan ka yi a dunkule ma ya yi, amma wancan awarwaren ya fi. To idan ka bi wancan yadda ya awarwaren nan, insha Allah za ka ga aka duba hadisai haka manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. To shi sa bayan Allah suka fi tafiya akan cewar duk abin da ya kawo shi ya masa filla filla ga yadda za a yi kowanne, to wannan an fi yin sa, saboda in ka bi shi zaka ga haka shugaba aka ruwaito yayi. Kuma sannan kamar yadda na gaya mana tun farkon shiga wannan babin, da cewar wannan babin ya kamata mu kula da shi ƴan uwa da gaske, wanda ya kamata duk sanda aka yi karatun nan mutum ma ya je gida ya ɗauka lallai ya dinga bin karatun, ya ga cewar ya zauna a kansa. Domin me? Domin wato babi ne da yake nuna mana ya ake yin sallah, ya mutum zai yi sallah, sallarsa ta zama sunanta sallah ta inganta, ya zai yi ya yi sallah wanda yake sallah Na faɗa, muna yawan faɗa mana sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa sallah ita ce ginshiƙin addini. As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha ko man tarakaha faqad taraka ad-din. Wannan kadai ya isa a san girman sallah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa awwalu ma yuhasabu bil mar'u bihi yawm al-qiyamati min a'malihi an salatihi. Abinda za a fara wa mutum hisabi da shi ranar alkiyama, wato idan an zo, abin da za a fara wa mutum hisabi ranar alkiyama a ayyukansa, za a fara mai hisabi akan sallah ne. Idan sallah ta inganta, to shikenan komai ya inganta. Idan sallah bata inganta ba, to shikenan ba abin da ya inganta. Manzo Allah yake cewa idan ta yi daidai, to wannan faqad najaha, baƙan najaha, mutum bawa idan sallar ta inganta to ya samu riba. Idan ko bata yi daidai ba, manzo Allah ya ce faqad khasira, wannan bawan ya taɓe. In sallah bata yi ba ya taɓe. To kaga ashe duk ginshikin addini sallah ce, to ashe komai na addini madarinsa ga sallah ne. Sabon manzo Allah kuma suna faɗa suna cewa da wuya a je waje ko ina ne za a je manzo Allah ya tafiya, hatta ko da wurin yaƙi ne aka je manzo Allah insha Allah duk inda aka je aka samu wata faraga ya zauna da sahabbansa, to yana faɗakar da su. Saboda haka daman Allah ya masa umarni, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. To haka manzo Allah duk inda aka je yana faɗakar da su, suka ce amma manzo Allah yana yawan faɗakar da su akan sallah. Sai ga an zo za a zo a shiga filin daga, yaƙi za a shiga a yi da kafirai gashi nan da makamai da waye, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a kula da sallah, yana faɗa sahabbai girman sallah da irin yadda sallah take, da irin yadda za a yi bawa ya kiyaye sallarsa, da yadda wanda bai kiyaye sallarsa ba to kai ya zaci wani abu ma zai zo. Domin manzo Allah har malamai suna cewa manzilatu salati min ad-dini ka manzilatir ra's min al-jasad. Suna cewa matsayin sallah addini kamar matsayin kai a jikin mutum. Mutum in aka yanke kansa ba shi da wani amfani, ba ma zai rayu ba shi da rayuwa. To haka in aka yanke sallah, mutum ya zama ba shi da sallah, to kai ya zaci wani abu na addininsa zai yi daidai, ba ma shi da komai in dai babu sallah. To ashe kaga sallah ya kamata a tsaya a fi kulawa da ita akan sallah, wanda yake kuma yana daga girman sallah da za a gani ba wani abu da mutum zai shiga a ce shari'a ta yi uzuri akan sallah sai dai in ba shi da hankali. Amma mutukar da hankali a jikin mutum, to ba in ba wani abu da zai a ce wai sallah an ɗauke masa sallah daga gare shi. A sallah da budda a samu sallah. Mun yi a cikin Bulugul Maram sallar tsoro, yadda in ma ana yaƙi za a yi sallah yadda shari'a ta faɗa, da daman ayoyin Alƙur'ani suka faɗa. In an zo yaƙi za a yi yaƙi, kuma lokacin sallah a rawa jama'a kashi biyu, wannan su je su tare abokan gaba, wannan su zo su yi sallah raka'a ɗaya da liman, wani sun yi raka'a ɗaya su cika kan sallah. A nan ne kaɗai fa ba yanda aka yadda wato mamu ya riga liman fita daga sallah sai a wajen sallar tsoro. Wannan suka zo suke sallah raka'a ɗayan nan, to za su yi sallama, in su ciko ɗaya da kansu su yi sallama su tafi su koma. Wa'ancan da suke wajen yaƙin su kuma su zo su cika wannan ɗaya da liman, liman ya sallama, su kuma su tashi su ramo ɗaya su yi sallama. To wannan fa a halin yaƙi kenan, ba a yadda a bar sallah ba. To in ma abin ya rincaɓe, kamar yadda duk mun yi wannan karatun a Bulugul Maram, abin ya rincaɓe ma ba za ma iya yin sahun a zo a yi da wannan jama'ar, a yi da wannan jama'ar ba, a yi sallan ma a haka. Allah ya ce in ma ana yaƙi ne a yi sallah a haka, ana magana a yi sallah a haka, ana sara, ana yin kai hari, ana sarar kafirai, ana wannan faɗan, duk a yi sallah a haka saboda girman sallah. To shi sa wannan babin yana da kyau a kula da shi, wanda yake kamar da na faɗa zai zama kusan kamar kai ka ce shi ne ma zuciyar littafin gaba ɗaya. Inda zaman sallah manzo Allah ya ce ita ce ginshiƙin addini. Karatun da muka tsaya a wancan satuka uku da suka gabata, inda muka tsaya mun taso daga inda malai yake faɗa, yana cewa yana mana magana akan sallah asuba, yana cewa to sai mutum ya karanta sura daga cikin duwalil mufassal. Na gaya mana Qur'ani an raba shi kashi huɗu kamar yadda malamai suka faɗa. Akwai an raba, sun ce an raba shi kashi huɗu: akwai duwal, akwai mu'in, akwai mufassal, akwai masani, akwai mufassal. Shine guda huɗu da aka sa. To shi kansa mufassal din shi kuma an raba shi kashi uku: akwai duwalul mufassal, akwai awasilul mufassal, akwai kuma isarul mufassal. To ita sallar asuba an so kayi daga duwalul mufassal. Na gaya mana daga ina ne zuwa ina ya zama duwalul mufassal, ba za mu koma faɗin wannan ba. An fi so ka yi daga duwalul mufassal. Idan kuma ka karanta da mafi tsawo daga wannan ma, mallam ya ce to wannan yayi kyau, amma ya danganta da gwargwadon yadda aka fito da wato jijjifi. Ma'ana idan alfijir na fitowa aka zo aka tada sallah, to sai a tsawaita karatu. Idan kuma alfijir da ya fito ba tada sallah da wuri ba, an dan jinkirta saboda jama'a su zo samu sallah, to wannan ba a cika so a tsawaita ba saboda kuma lokaci. Wanda haka aikin manzo Allah abin da ya nuna kenan sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fito da wuri ya duku-duku, to yana tsawaita karatu a sallah. In kuma bai yi duku-duku, bai tsawaita, bai fito da wuri ba, to baya tsawaita kamar yadda in yi duku-duku yake tsawaitawa.
Malai ce to kuma ka bayyana da karatun sallah ta sallah asuba. Idan ka gama sura, malai ce idan ka gama sura sai kai kabbara yayin da kake silmiyawa ka tafi ga ruku'u. Idan ka silmiya ka tafi ga ruku'u, to a lokacin za ka yi wato kabbara, za ka yi kabbara a wannan lokacin, ba sai ka tafi ruku'u za ka yi kabbara ba. Ma'ana ba sai ka je ka gama yin ruku'un sannan za ka yi kabbara ba, ba kuma za ka yi kabbara sannan ka tafi ruku'u. A yayin da kake tafiya ruku'un ka silmiya, sannan za ka haɗa da yin ruku'un da yin wannan kabbaran nan. Sannan ka tabbatar da hannayenka akan gwiwoyinka, ka daidaita bayanka ya daidaita, kar ka ɗaga kanka, kar kuma ka sunkuyar da shi, kuma kada ka wato wawware dantsunanka ga barin sasanninka, kar ka ware su da yawa, ma'ana ka ware kai dantsunanka ga barin sasanninka, kar ka haɗe jikinka, a'a, ka wawware jikinka, kuma kana ƙudurce ƙasƙan da kai da wannan da ruku'inka da sujadarka, duk kana ƙudurce a zuciyarka a ina ƙanƙan da kai ne ga Allah. Kuma kar kai addu'a a cikin ruku'inka, amma idan ka so ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, amma wannan babu wani tauƙiti a wannan, ba a ce a'a sai ka tsaya a wajen faɗin tasbihin nan ka ya tsaya kamar gwaggwadon minti 1 ko minti 2 ko minti 3 ba, a'a, shi ma kuma tasbihin ba a gwargwaje ba, illa iyaka a nan malamai sun ce a kamata yi malam mai risala ya kawo, saboda akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce idan ɗayan ku ya ruku'u ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sau uku, to wannan ruku'unsa ya cika, kuma amma shine mafi karanci, ma'ana kada a yi ƙasa daga faɗin tasbihi sau uku. Yace kuma to a wannan tsayawar shine babu lusi, in ka yi sama da sau uku yayi, in ka yi liman ne to in ka huce ukun nan to kuma ka dinga kuma mura'ati, kana kula da cewar wanda suke bayan ka fa akwai haƙƙi a kansu. Sannan ka ɗago kanka daga ruku'un nan, sannan kana mai faɗin cewar sami Allahu liman hamidahu, sannan ka ce rabbana walakal hamdu in ga zama kai kaɗai ne kake sallah. In kai kaɗai ne, ba liman ne kai ba, ba mamu ba, to sai ka haɗa ka ce sami Allahu liman hamidahu Allahumma rabbana walakal hamdu. Idan kuma liman ne to ba zai ce rabbana walakal hamdu ba, zai ce sami Allahu liman hamidahu ne kadai. Idan kuma mamu ne shi kuma ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, zai ce Allahumma rabbana walakal hamdu ne kawai ko kuma rabbana walakal hamdu. Sannan kuma sai ya ce shi ne wato kaga ya raba mana guda uku, liman abin da zai faɗa daban, mamu abin da zai faɗa daban, mutum yana sallah shi kadai abin da zai faɗa daban. Sannan malam ya ce to kuma sai ka daidaita a tsaye, sai ka daidaita ka nutsu a tsaye, gabanka sun koma duk inda suke, kana tsaye kafin ka tafi sujada. To a nan muka tsaya karatunmu, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Sannan malam ya ce summa Tahawi sajidan, sannan kai haka sai ka silmiya sajidan kana mai sujada, la tajlis summa tasjudu. Kar fa dan ka tafi sujada, zaka tafi sujada ka silmiya, ka yi kabbara zaka tafi sujada, ka sunkuya ka tafi ka zauna sannan ka tafi sujada. A'a, ba a zama sannan a je sujada. A tafiya zaka yi gaba ɗaya ka bashirci ƙasa ka tafi da hannayenka. Shi sa a nan ma ke ce za mu ji a gaba zai gaya mana ana so hannayenka su riga gwiwowinka zuwa ƙasa, hannayenka su fara zuwa ƙasa sannan gwiwowinka su zo. Wa tukabbiru fil hidadika lissujudi, kuma kayi kabbara a yayin silmiyawarka ga sujada. Ba sai ka yi kabbara za ka tafi sujada ba, ba kuma sai ka je ka ɗora goshinka a ƙasa sannan za ka yi kabbara ba. A'a, duk wannan kuskure ne. A'a, kana tafiya kana yin wato kabbara, kana ta kaci Allahu akbar a halin kana tafiya, sai ka je ka sujada. Fatumakkinu jabhataka, ka tabbatar da goshinka, wa anfaka, da kuma hancinka, minal ardi, daga ƙasa. Sujadan mutum ba za a ce ta ci gaba sai goshinsa da hancinsa ya tabbata a ƙasa. Idan ya ɗora goshinsa a ƙasa bai ɗora hancinsa ba, ya yi laifi kam, sujadarsa ba ta cika a cikakke sujada ba, amma ba za a ce sallarsa ba ta yi ba. Amma da zai ɗora hancinsa a ƙasa, goshinsa kuma bai taɓa ƙasa ba, to ba shi da sallah, wannan sujadarsa ba ta yi ba. Amma ya ɗora goshinsa amma hancinsa bai ɗora shi a ƙasa ba, to ya rage wa kansa wani ba a sallarsa, amma ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba. Amma da zai ɗora hancinsa amma goshinsa bai taɓa ƙasa ba, to wannan bai sujada ba. Wato bashiru bika faikal arba, ka basharci ƙasa, ma'ana ka tafi ka rungumi ƙasa da hannayenka. Ba su ɗan yadaika, kana mai shimfiɗa hannunka kuwa, mustawiyataini ilal qiblati, suna masu daidaita zuwa alƙibla, ma'ana ɗan yatsun hannunka su kalli alƙibla, ka ɗora su haka. A nan wajen ya kamata ƴan uwa, kamar da nake faɗa, babin nan sai ana kula sosai. Za ga ƴan uwa ana sallah da yawa mutane suna yin barna a sallah. Za ga mutum ya zauna kawai yadda ya ga dama ke yin sallah. Shi ko addini yadda Allah ya ce ayi haka za a yi. Ko da mutum yana takamar abin nan da yake yi ba a ce yana ɓata sallah ba, to insha Allah idan yana yin abin da yake ganin an ce bai ɓata sallah ba, ya dawwama yana yin wannan, to sai kaga ya zo yana yin abin da yake ɓata sallah.
Shi sa ake kiyayewa ka daina yin abin da ko da za a ce bai bata sallah ba. A nan malam yana gaya mana mutum ya ajiye hannunsa a ƙasa, ya daidaita su, in yatsun hannun su kalli alƙibla, shine mustawiyataini ila alqiblati, taj'aluhuma hazwa uznaika aw duna zalika, ka sa su suna daura da kunnuwanka, domin daman goshinka yana ƙasa, to hannayen suna daura da kunnanka, kada su gaba da kunnanka can, ka kuma su bayan yayi yawa. Shine ce aw duna zalika, ko dan baya kaɗan, amma bayan kai ya can baya yawa, wanda da ka taso kawai zaka dogara da su. A ba san haka, ka yo gaba da su in kai sujada. Shi yasa ya ce su zo daura da kunnanka, aw duna zalika, ko kuma ko baya, kuma bayan wannan kaɗan. Wa kullu zalika wasi'un, duk wanda mutum yayi a cikin biyun nan daidai ne. Shine ma ce kowanne wannan mai yalwa ne, in ya sa a wajen kunnuwansa ko ya dan baya da su, sun yi baya da kunnuwansa, wannan duk yayi. Gaira annaka la tabtarushu zira'aika, sai dai malai ya ce amma fa kai ba za ka shimfiɗa wato tsintsiyar hannunka ba, hannunka wannan ba za ka shimfiɗa shi a ƙasa gaba ɗaya kai sujada hannunka gaba ɗaya ya ƙasa, a tafin ne kawai ake so ya hau, amma tsintsiyar hannun ta ɗago, kar ka shimfiɗa shi a ƙasa, kar ka shimfiɗa hannunka a ƙasa yadda dabbobi suke shimfiɗa hannunsu, kai ka shimfiɗa hannunka yadda ka rage shimfiɗa. Hadisi ya inganta ya zo, manzo Allah ya ce in ɗayan ku yana sallah kada ya shimfiɗa hannunsa yadda kare yake shimfiɗa hannunsa ko zaki in zai zauna. Shi yasa nan malai faɗa la tabtashu gaira annaka la tabtarishu ya zira'aika, sai dai kai ba za ka shimfiɗa zira'inka ba fil arba a ƙasa. Wala tabummu abdaika ila jambaika, haka nan ba za ka taro wato hannayenka, dantsanka, ila jambaika zuwa sasanninka ba. Ma'ana ka yi sujada kuma ba za ka takuro hannayenka su haɗu da cikinka ba, su haɗu da kuɓinka na dama ya haɗu da nan na hagu ya haɗu, a ka wawwara. Shi namiji wawwarawa yake yi, mace sai ake so ta ringa har haɗe jikinta, kamar yadda za mu ji a gaba zai faɗa. Yace kai ne mala ya ce to kar ka taro dantsunanka ila jambaika zuwa sasanninka hagu da dama, walakin tujannihu bihima tajnihan wasaɗan, sai dai zaka bubbuɗa da su tajnihan bubbuɗawa wasaɗan mafi daidai, ma'ana ka bubbuɗawa kuma ta yawa, wanda ma mutum yayi wannan bubbuɗa za ga yayi muni, domin akwai wanda suke yin haka a sallah, sai ga mutum yayi muni wanda da ka taɓa kafarsa ma zai iya faɗuwa ma ita sujada, to ba fada ma kai fada kan cikin sa, to ba haka ake so ba. A dan bubbuɗa dai, amma bubbuɗawa ka taiwa. Wata kunu rijlaka fi sujudika rijlaka ko wata kunu rijlaka fi sujudika qa'imataini, kuma wato kafafuwanka su zama a cikin sujadarka qa'imataini, suna kafe, ka kafa su. Wa buduni ibhamaihima ila al-ardi, cikin babban ɗan yatsan ƙafafuwanka, babban ɗan yatsanka, babban ɗan yatsan ƙafarka na dama da babban ɗan yatsan ƙafarka na hagu zama sun dogara da ƙasa, sun cake akan ƙasa. Domin haka ake so in kai sujada, to ƙafarka a baya ka cika ta haka, ba ka kwantar da ita ko kai haka da ita ko kai haka da ita, a'a, ka cika ta haka. Alal aƙallin ma ba za ka iya ba, kana da jiki ba su kuma. Shi sa malam ya takaita akan cewa wa buduni ibhamaihima, to babban dan yatsan da ya zama ka cika shi a ƙasa, ko da shauran yatsun su ba su ciko a ƙasa ba, shi babban dan yatsan ka cika shi a ƙasa, domin so ake ƴan yatsun ƙafar ka su ma su kalli alƙibla. Kamar idan kana tsaye, ƴan yatsun ƙafar ka ake so su kalli alƙibla, domin wajen tsayawa ma za ga mutanen mu suna yi ba daidai ba, sai ga mutum ya wawware ƙafafuwansa haka, wannan ta yi nan, wannan ta kalli, a so ake su kalli gabas gaba ɗaya, domin haka manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a sujada hannayenka ake so in yatsun su kalli gabas, to haka in ka tsaya kafarka ɗan yatsun su kalli gabas, to haka in kai sujada ma to ɗan yatsun su kalli gabas, su kalli gabas. Wata qula in shi ita, kuma in ka so a wannan sujada taka ka faɗa in shi ita, in ka so fi sujudika, a cikin sujadarka ka ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli. In ka ga dama sai ka faɗi wannan tasbihin, ka ce subhanaka rabbi, tsarki gare ka ya Allah, tsarkakewa ta tabbata gare ka ya Allah, zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa amiltu su'an, na aikata mummuna, faghfirli, ka gafarta min. Abin da yasa mala ya ce in shi ita ka faɗi wannan, kada mutum ya ga cewar kamar yadda na faɗa a ruku, mala ya ce in shi ita ka ba, in ka so ma ba sai ka faɗi wannan muka shiru. A'a, ma'ana abin da mala yake nufi da ya ce in shi ita ka faɗi wannan, in ka ɗauko wani tasbihin ba wannan ba shi ma yayi, domin ruwayoyi sun zo da yawa cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tasbihi daban-daban daban a sujada, domin kowane sahabi abin da ya ji daga manzo Allah shi zai faɗa. Akwai wanda suka ce manzo Allah a sujada sama ba abin da yake cewa sai subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Akwai wanda suka ce a yana cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kamar da riwaya ta zo ya faɗi cewar wanda ya sujada ya faɗi wannan. To kaga gama ga wannan ma yazo subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli. Domin kuma daman ita sujada halin addu'a ne, kamar yadda na faɗa mana a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana mu mu karanta alqur'ani a halin ruku'u da halin sujada, amma a halin ruku'u mu girmama Allah, a halin sujada kuma mu yi addu'a.
Macancanci ne duk addu'ar da kai a sujada Allah ya amsa maka. Domin me? Domin aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusa da bawa yake da ubangijinsa sanda ya sujada, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Sanda bawa ya fi kusa da Ubangiji sanda ya sujada. To sanda ka fi kusa da Ubangiji shine mahallin da kai addu'a Allah ya amsa. To shi sa addu'a a sujada nan ne lokacin addu'a. Au gairu zalika, shi sa malam a nan ya ce au gairu zalika in shi ita, ko kuma wani wannan tasbihin idan ka so, wata da fi sujudika in shi ita. Yace idan ka so kuma bayan wannan tasbihin kayi addu'a a sujada in shi ita in ka so. Addu'a nan da malai ya faɗa, kowace addu'a zaka iya yi. Kuma a nan addu'an nan da kowane ma yare, in baka iya kyautar larabci ba, inda daman a zuciya zaka roki ko meye a cikin addu'an nan taka. Eh, zaka roki ko me. Shi sa wannan tasbihin ya kawo mana domin abin da bawa ya fi cancanta ya roki Allah gare shi shine gafara. Ya roki Allah ya gafarta. Saboda me? Saboda bawa muhallin sabawa Allah ne, Allah kuma ahalin gafara ne. To ba abin da zaka tambaya mafi cancanta ka roƙon Allah, Allah ya gafarta zunuban da aka shi sa malam yayi ma zai kawo maka a nan kafin ya ce ya buɗe ma ƙofa kowane abu ma ka yi, domin kar mutum ya manta ya je ta addu'an ma bai yi ma roƙi gafarar ba. Ya je wani buƙata ta dame shi ta addu'a, ba ce ka roƙi buƙata ta dame ka ba, amma ka roƙi Allah, Allah ya gafarta maka. Kamar da hadisi ya inganta ne, mun sha wannan magana shi ma a nan, sai da tana Aisha Allah kare da gari take tambayar manzo Allah, tace ya Rasulullahi, idan na dace da daren Lailatul Qadr me ya kamata in roƙa? Kaga manzo Allah ba mun ba ca yi wani addu'o'i doga ba, ca yi kawai ki roƙi Allah afuwa. Ki ce ki rinka roƙa Allah ko Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai rangwame ne kuma kana son rangwame, ka gafarta mu, ka rangwanta mu. Kaga ashe bawa mafi Lailatul Qadr kenan ma da manzo Allah ya ce in ta gamu da Lailatul Qadr ga abin da za a yi, to ina kuma gaba Lailatul Qadr ba, sujada ce ma. To kaga ashe gafara koyaushe ana neman bawa ya ringa roƙon gafara ga Allah. Shi yasa malai ya ce to in ka so kuma kai addu'a, ta du'u fi sujudika in shita, wa laysa lidulu zalika waqtun. Yace a cikin halin sujadar nan fa ba iyakance wani lokaci na dadewa a sujada ba. A ba iyakance lokaci ba, za ka iya duk daɗewa ka, illa iyaka idan liman ne kai ka dinga kula da haƙƙin wanda suke bayan ka. Dama manzo Allah ya gaya mana idan zama kai za ka yi sallah da mutane, to ka ringa tunawa fa akwai ma'abocin buƙata, akwai mai shekaru da yawa, akwai mara lafiya, to kar ka tsawaita masa a sallah ka da zaka wahalar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa sallallahu alaihi wasallam yana tara sallah ya ce ina da niyyar in tsawaita a karatu, amma idan na jiyo kukan yaro a bayan mahaifiyarsa a can baya sai in takaita saboda yaron nan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bare kai in kana sallah ka dinga kula da cewar akwai mutane a bayan ka, liman ne kai. In kuma kai kadai kake sallar ka, shikenan sai ka tsawaita yadda ka so, ba iyakance an ce lalle ga na za a tsaya ba. Amma wa aqalluhu, amma mala ya ce mafi ƙarancin yadda mutum zai zauna a sujada, an tadma inna mafasilika mutamakkina, gaɓoɓinka dai su nutsu, gaɓoɓinka su nutsu, kowace gaba ta koma wato inda gaban nan aka sun da ta, to wajen ya zama ya tsaya. Ma'ana kar kana tafiya sujada hannunka bai gama maka da ƙasa ba ma ka dago. In kai haka baka da sujada. A'a, idan kai sujada sai duk gaɓoɓinka da ka tafi hannayenka sun daidaita, sun tsaya a sujadar nan, goshinka da hancinka yana ƙasa, ƙafafunka ka kafa su a nan suna nan a ƙasa, ba su abin nan ba, bayanka da ka to ka gama tafiya ka ɗaga bayan yadda ake so, ka bubbuɗe hannayenka. Domin wasu za ga sujada da suke yi sun tafi kawai suna tafiya goshinsu na zuwa ƙasa suna ɗagowa. Kamar yadda wancan hadisin ya faɗa, idan mutum bai samu tasbihin nan guda uku ba, kaga bai yi shi. Manzo Allah ya ce huwa aqallu, shine mafi ƙarancin sa. Shi za ga bayan Allah suke faɗan cewa duk mutumin da limamin da zaka bi shi sallah amma ba za ka yi tasbihi uku a ruku'u da sujada ba, to kaka bi shi sallah. Wannan baya cika sallah. Kaka bi shi sallah wannan, saboda za ka yi sallah ne ba ku yi sallah ba. Kamar yadda manzo Allah yana zaune wani mutum ya zo ya irin wannan sallah a masallaci, ai kaga da ya zo ya gaida annabi, manzo Allah ya da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ce koma kai sallah domin kai ba kai sallah ba. Ba ma ce yi koma ka gyara sallah ba, a waccan ba sunanta sallah ba. Yace koma kai sallah, kai ba kai sallah ba. Kuma da manzo Allah ya faɗa mana a hadisi ingantacce, manzo Allah yana cewa idan ɗayan ku ya zo yayi sallah yayi ta burburbur kawai kamar kotan kuciya, ma'ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yayi ta, ya ce yana idarwa ya sallama, Allah zai sa mala'iku su tattara ta kamar tsohon tsumma a jefi fuskar sa da ita, amma masa da abasa. Kuma mutum ko ya zo ba sallah addini, kamar yadda kaga a can ɗazu baya na faɗa, in mutum ya zo ranar alkiyama sallah za a fara dubawa. Idan sallah ta yi to sallah ta yi, in sallah ba ta yi ba abin da yi.
Summa tarfa'u ra'saka bit takbiri. Malai ce to sannan ka ɗago kanka kuma da kabbara, shi ma kana ɗagowar kana tahowa da kabbara, ba sai ka yi kabbara zaka ɗago ba, ba kuma sai ka ɗago ka zauna zaka yi kabbara ba. Wasu suna yin wannan kuskuren, musamman in mutum yana jiyarwa kamar ladani ne, sai ga wani lokacin ladanai mutum wannan ladan ne shi sai da liman ya ɗago ya kabbara, shi sai ya fara yin kabbara yana sujada bai ɗago ba, sannan kuma sai ya ɗago, ko kuma sai ya ɗago ya zauna in tsakanin sujada sujada ne sannan sai ya kabbara. Wannan kuskure. Shine malai ce sai ka ɗago kuma da takbiri, fata julusu, to kuma sai kai zama na tsakanin tahiya da tahiya. Ina ganin za mu tsaya nan, za mu ci gaba kuma da zama wanda yake kuma an yi sujada, sai kuma zaman tsakanin sujada sujada, sannan kuma a tafi ɗaya sujada. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Za mu maimaita karatu ko a ƙara ne? A nan ya yi ko aka yi. Mala ce summa tahawi sajidan, sannan ka silmiya kana mai sujada, la tajlisu summa tasjudu. Kar dan zaka tafi sujada kana tsayen nan ka ce zaka tafi ka zauna tukun sannan ka sujada. A wannan kuskure ne, ba a yin haka. Ka ce zaka tafi ka zauna.